Bisa wa'yansu da muka ji suna cewa sun janye zanga-zanga, mu dai a matakin zanga-zangar da muke shirya a jihar Kano, zanga-zangar mu tana nan daren dam, babu gudu babu ja da baya, za mu fito.
Wannan zanga-zanga da ake so a yi akwai lauje cikin naɗi, akwai shedanci a ciki. Duk matashi da ya taso a yi wannan zanga-zanga, 'yan TikTok ne masu son followers, su ma a kama su.
Muna nan da hankalinmu muka ga abin da ya faru a Libya, yau ba wani ƙasa Libya. Muna nan da hankalinmu muka ga abin da ya faru a Sudan, akan biredi aka fara tada hankali, yau ba wani ƙasa Sudan.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su jingine zanga-zangar ta matsin rayuwa. To masu kallon mu, barkanmu da yamma, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wannan rahoto na musamman dangane da abin da ya shafi halin da ake ciki akan batun wannan zanga-zanga da take taya mutsa hazo a tarayyar Najeriya gaba ɗaya kwata da ma maƙwabtan ƙasashe, ko ma in ce ƙasashen duniyar gaba ɗaya. A sakamakon yadda hankali ya karkata dangane da wannan zanga-zanga da ɓangarori da dama suka ayyana yi, duba da yadda lokacin da aka ayyana yin zanga-zangar yake ƙara karatowa, wato 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta mai kamawa. To sai dai a daidai wannan lokaci bari mu fara muku taɓin alli da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da mabibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, Comrade Umar Ibrahim Umar, wanda ya fidda wata sanarwa ta musamman a wannan yammaci na Talata, wanda ya ce suna nan akan bakarsu na yin zanga-zanga, babu gudu babu ja da baya.
Bisa wa'yansu da muka ji suna cewa sun janye zanga-zanga, mu dai a matakin zanga-zangar da muke shirya a jihar Kano ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, zanga-zangar mu tana nan daren dam, babu gudu babu ja da baya, za mu fito cikin zaman lafiya, cikin lumana, mu fito mu faɗi halin da al'umma suke ciki, mu faɗi yunwa da fatara da kuncin rayuwa da aka al'umma suke ciki, mu kuma yi kira akan a kawo mana ɗauki akan waɗannan tsare-tsaren da ake. Babu gudu babu ja da baya, za mu yi shi cikin zaman lafiya, kuma za mu girmama dokokin doka da oda, kuma za mu girmama haƙoƙin jama'a yayin gudanar da wannan zanga-zangar lumana a jihar Kano. Insha Allah ba abin da zai hana mu fitowa, babu wata barazana, kowane irin mutumi da kowane irin uniform ɗinsa da kowane irin matsayinsa da kowane irin inda yake da za ta hana mu fitowa cikin zaman lafiya mu bayyana wannan ra'ayin namu. Insha Allah za mu iya bakin inda za mu iya domin ganin cewa mun fito an yi lafiya kuma an gama lafiya, ba a ci mutuncin kowa ba, ba a ci zarafin kowa ba. Wannan ita ce matsayar mu a mataki na War Against Injustice a jihar Kano, zanga-zanga da muke shiryawa ta lumana, wannan ita ce matsayar mu.
Comrade Umar Ibrahim Umar kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da mabibiya akan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, wanda kuka ji ƙarin hasken da yi mana dangane da wannan zanga-zanga da ya ce za su gudanar daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga wata. To sai dai tuni ƙungiyar shugabannin matasan arewacin Najeriya ta ayyana barranta kanta da wannan zanga-zanga, wadda ta ce dama ita ta shirya wannan zanga-zanga amma yanzu ta janye, wanda ta fidda wannan matsaya ne a jiya Litinin a wani taron manema labarai da ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Wanda kuma ga ƙarin hasken da shugaban ƙungiyar na Najeriya, Comrade Murtala Muhammad Gamji, ya yi wa manema labarai.
Wannan zanga-zanga da ake so a yi tana akwai lauje cikin naɗi, akwai shedanci a ciki. Ni na fara wannan zanga-zanga kuma mutanen nan sun gayyace mu, mun je mun gansu. Ku ce wai a yi shi a Jos ne kawai da Kaduna da Abuja ba, akwai wani abu kenan. Mun san hali da muke ciki kuma ba wai dai muna jin daɗi ba ne. Har yanzu za mu ci gaba da gaya ma gwamnati ta zo ta kwato mana mutanenmu. Muna buƙatan zaman lafiya a Zamfara, muna buƙatan zaman lafiya a Katsina, duk arewacin Najeriya muna buƙatan. Kuma yunwan nan yayi yawa, aran mai dawo mana da kayan mu. Muna kan matakin kakanmu Sardauna da ya aje mu, muna da hanyoyi da muke bi, mukan tura sarakanmu, mu tura malamanmu. Idan bai yi ba sai mu matasa mu dawo mu bi ta a biyayya, kuma da cikin biyayya da lumana, babu zage-zage, babu fada. Ba mu so abin da ya faru a Jos kwanaki, daga 'yan sa aka fara kone-kone, ya zama na addini, ya zama na kabilanci. Duk matashi da ya taso a yi wannan zanga-zanga yana so a kona mana church, a kona mana masallaci. 'Yan TikTok ne masu son followers, su ma a kama su, a dinga zagin malamanmu, ana zagin fastocinmu, ana faɗa da juna.
Ba ma son wannan kuma ba ma tare da su.
Comrade Murtala Muhammad Gamji kenan a yayin da yake ƙarin haske dangane da batun janye zanga-zanga da suka shirya yi a wata mai kamawa. To sai dai tuni guda cikin dattawan yankin arewacin kuma tsohon mashawarcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wato Honorable Yusuf Adamu, ya ce sun ji daɗi matuƙa dangane da yadda matasan yankin suka janye ƙudurin nasu. Shi ma dai ga ƙarin hasken da yi wa tashar GTR Hausa a Abuja.
To alhamdulillah, ina cikin matuƙar farin ciki da matasanmu suka fahimci da ibtila'in da za mu je mu faɗa a ciki. Shi sha'anin rayuwar nan da kake gani, muna nan da hankalinmu muka ga abin da ya faru a Libya. Yau ba wani ƙasa Libya. Muna nan da hankalinmu muka ga abin da ya faru a Sudan. A kan biredi aka fara tada hankali, yau ba wani ƙasa Sudan. To mu Najeriya da muke da ƙabilu da yawa, muke da addinai da yawa, muna da mutane wajen miliyan 200, in mun shiga irin wannan tashin hankalin, wani irin ibtila'i ne za mu faɗa? To sun yi ƙoƙari gaskiya, sun yi nazari, nazarin da suka yi ɗin nan kuma ina tabbatar ma addu'a ne na iyaye da malamai da suka zo na suka fahimtar da mutane, shine muka fita daga wannan mugun halin da za mu shiga.
To mu karkare rahoton namu na zanga-zangar dangane da yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan ƙasar da su jingine zanga-zangar ta matsin rayuwa. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan tattaunawar da suke da shugaban ƙasar a yau Talata, inda ya ce shugaban ƙasar ya buƙaci masu shirya zanga-zangar su dakata tukuna. A cewar Muhammad Idris, game da maganar zanga-zanga, shugaban ƙasa ya ce babu buƙatar yin hakan tukuna. Ya nemi su jingine batun, ya nemi su jira su ji martanin da zai mayar game da ƙorafe-ƙorafen nasu. Batun zanga-zangar dai da wasu ke shiryawa domin nuna damuwarsu kan halin matsin rayuwar da ake ciki a ƙasar na ci gaba da samun karɓuwa a shafukan sada zumunta, kuma suna sa ran gudanar da ita a farkon wata mai kamawar, wato watan Agusta, kamar yadda muka bayyana muku tun da fari. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.